Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da ni Alawiya Ismail a cikin shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da ke zuwa muku daga nan tashar Tozali TV da take babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka sani da shirin Labarina shiri ne da yake kawo muku labarai da wasiƙu da kuma neman shawari daga masu kallon mu, inda sukan turo mana da saƙon karta kwana a lambobin wayar mu kamar haka: 09086043838. Sannan kuma sukan bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, inda a TikTok suke samu a Tozali Magazine, sannan kuma Instagram suke turo mana da saƙonni a Tozali Magazine, sai kuma shafinmu na YouTube Tozali TV. Masu kallo, kafin ku ji waɗanne labarai na zo muku da su a wannan mako da muka karɓa daga masu kallon mu, bari mu je mu ɗan numfasa. Idan muka da kuma sai mu shiga cikin shirin namu ka'in da na'in.
Shirin Mahangar Tsaro shiri ne da gidan talabijin na Tozali tare da haɗin gwiwar Hedikwatar Tsaron Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku domin wayar da kan al'ummar Najeriya game da faɗakar da su wainar da ake toyawa a ɓangaren tsaro a ƙasar nan.
Kaga yadda muke aiki tare shi sa muke samun nasara. Kowa ya ga cewa ya kamata mu ƙara haɗa kai tare don waɗanda miyagun mutane da ke waɗannan abubuwan, in ba mu haɗa kai ba abin zai wuya, don suna zuwa ta ko'ina kuma su ba su son a samu zaman lafiya. Haɗa kanmu shi ne ke ba mu ci gaba, kuma abin da za mu ci gaba da yi.
Inda shirin yake zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 na dare zuwa ƙarfe 8 na dare na kowace ranar Litinin.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Madalla, barkanmu da dawa. Yanzu dai kuma za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Labarinmu na farko da muka samu daga shafukanmu na sada zumunta, labarin ya fara kamar haka. Assalamu alaikum, sunana Amina daga jihar Kaduna. Ta fara labarinta kamar haka, ta ce wata rana abin ya samo asali ne tun lokacin da na fara zargin mijina. Na kasance ni da mijina muna zaman lafiya kuma muna da fahimtar juna kuma akwai soyayya da ƙauna a tsakaninmu. Inda matsalar ta fara shine na fara zargin mijina da neman mata. Abin da ya sa ku na fara zargin sa shine yakan yawan ɓata lokaci akan waya. Kuma duk lokacin da yake kan waya yake waya, daga nazo sai ya sauri ya ajiye wayar ko kuma ya fara wasu alamu na rashin gaskiya. Daga haka ne wata rana na shirya na ce bari zan fita, amma kuma idan na fita zan saka wayata a rekodin bai sani ba. Duk wani abin da ya duk abin da yake kai kuma zan naɗa in ji me yake ciki. A dalilin haka ne na tashi na shirya na tafi unguwa, sai na sa wayata a rekodin saboda bai san me na shirya ba. Haka na fita na sa wayana a rekodin na je na dawo. Daga dawowata kuwa sai na bibaya na kunna wayata na ji duk abin da yayi. Ai dai ga mamaki na ina kunnawa sai na ji ashe fa wayar da yake yi ma da ƙawata aminiyata ta kusa da ni yake. Wannan ƙawata mun yi wajen shekaru 20 muna tare, kuma har muka yi aure muna tare. Takan zo gidana, ni ma in zo gidanta. 'Ya'yanmu sun zama abokai, mazajenmu sun zama aminai. Kullum in ta zo gidanmu, ni ma wani zubin nakan je gidansu, haka dai muke zumuncin mu a tsakaninmu. Abun mamaki, abun baƙin ciki, wannan aminiyar tawa ita da mijina suna nema. Wato tana cin amanar mai gidanta, ni ma ko mai gidana yana cin amanata. Wannan labari na kaɗu da jin shi ba kaɗan ba, na kaɗu matuƙa. Abin da ya sa ku na kaɗu shine ita wannan aminiyar tawa mijinta ya fi nawa mijin rufin asiri da kuɗi da dukiya da komai, sun mana zarra ba kaɗan ba, saboda a wasu lokutan ma ita take taimaka na da abubuwa kama daga kyaututtukan kayan sawa da ma har kuɗi takan ɗauka ta bani. Har ina sha'awar a ce ina ma mijina shi ma ya kamo nata mijin kuɗi, saboda mijina shi ma yana da rufin asiri daidai gwargwado, ba za a kira mu talakawa ba, amma kuma ba za a ce mishi mai kuɗi ba. Sannan mijina tsayayyen namiji ne, babu abin da muka nema na muka rasa a gidana, hatta 'ya'yana makarantar da suke yi makaranta ce mai kyau. Na kaɗu, na ji ba daɗi da na samu wannan labarin.
Na ji ba daɗi matuƙa kuma na kaɗu, har ya kasance ma ina ta raba tunani akan irin hukuncin da zan ɗauka. Amma abin da ya fi ɗaga min hankali shine bana so in rasa aurena dalilin wannan matsalar da ta auku ko kuma dalilin wannan gaskiyar da na gano. Na ɗaya, idan na tashi rasa mijina sai na tona asirin mijina da kuma duk abin da ya faru. Gashi mijina kuma uban 'ya'yana ne. Ita ma kuma a nata ɓangaren idan na sanar da nata mijin, dole abin sai ya shafi mijina, ba wai iya aurenta ba ne ba. Sai kuma wani tunani da na shi ma, idan kuma na shiga na raba su ta rasa aurenta, za ta dawo barazana ga mijina. Ta zo ta ce ta ci gaba da neman mijina. Kuma a cikin hirarrakin da suke, saboda daga baya na bibiyi wayan mijina na yi bincike sosai, sukan haɗu a gidana, wani zubin suka haɗu a gidanta, wani zubin kuma sukan haɗu a waje. Sannan kuma a cikin hirarsu na karanta cewa duk randa na mutu take faɗa mishi, to ita a shirye take da kashe aurenta domin ta zo ta zauna tare da shi. To ni yanzu na rasa me zan yi, ina madafa, ina zan nufa. Sannan kuma mijina ya rasa gane ta kaina saboda na kasa yi mishi walwalar da na saba mishi, sannan na kasa bashi kulawar da na saba bashi. Ita ma yanzu na canja mata, ta rasa menene yake faruwa. Na rasa yadda zan yi, na rasa yadda zan sha kan wannan matsala. Gaskiya bana so in rasa aurena, amma kuma ba zan iya yafe musu a bisa abin da suka min ba, saboda zuciyata babu irin tunane-tunanen da ba ta bujiro mini. Na rasa yanda zan yi, na rasa ta ina zan fara. Ku bani shawara, ba zan iya yafe musu ba, amma ina tsoron kada garin neman ɗaukar fansa na yi abin da za a kai ni gidan yari, sannan kuma ba zan iya sadaukar da aurena in rasa aurena ba. Don Allah ku bani shawara, ina neman shawararku. Masu kallo, kun ji dai labarin da muka samu a wannan mako, sannan kuma kun ji irin halin da ta shiga da kuma shawarar da take nema daga ku da kuma ra'ayoyinku. Sannan masu kallo, da fatan za ku turo mana da saƙonninku na ba da shawara ga wannan baiwar Allah da kuma fitar da take nema, inda idan muka zo a makon gaba za mu karanta wasiƙunku da kuma ra'ayoyinku da kuma hanyoyin mafita da kuke gani ya kamata ta ɗauka da kuma matakan da ya kamata ta ɗauka. Masu kallo, kafin shirin namu ya ɗora, bari mu je mu ɗan shakata da wata waƙa daga editan namu. Idan muka da kuma shirin namu na Labarina sai ya ɗora.
Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da ke. Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da ke. Kyakkyawa, wayo Safira, ba zan so in barki ba.
Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da kai. Kyakkyawa, wallahi Allah ba zan so rabuwar mu ba.
So shi ba mace mai ciki ba, amma ya cika laulayi. Wani sa'in in yayi abu tamkar aikin tsautsayi. Aure ni da Safira, ke budurwa ni kuma saurayi. Kenan in na rasa ki yanzu yanzu ya zanayi. Kyakkyawa Safira son kowa. Mai zurfin ciki ce Safira tawa, ba ta da ƙorafi. Me zai sani na daina so da ƙauna in ba dole ba? Na yarda mu rayu kwakwai mu mutu tare, ko ba mu haihu ba, ko mun wance kamar na wani saɓani ba mu san shi ba. Shi ne ya saka ranar rabon mu kam har yau ba mu ganta ba. So dan Allah ba dan ɗayan mu yayi wa ɗaya dole ba. Ga ci ga sha ga sitirar mu, Allah ya yi mana littafi. Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da ke.
Safira, ba zan so in barki ba.
Tsoro na, tsoro na Allah, tsoro na rabuwa da kai. Kyakkyawa, wallahi Allah ba zan so rabuwar mu ba.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Shirin Mahangar Tsaro shiri ne da gidan talabijin na Tozali tare da haɗin gwiwar hedikwatar tsaron Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku domin wayar da kan al'ummar Najeriya gami da faɗakar da su wainar da ake toyawa a ɓangaren tsaro a ƙasar nan.
Haka ne, kaga yadda muke aiki tare shi sa muke samun nasara. Yanzu kowa ya ga cewa ya kamata mu ƙara haɗa kai tare don waɗanda miyagun mutane da ke waɗannan abubuwan, in ba mu haɗa kai ba abin zai wuya, don suna zuwa ta ko'ina kuma su ba su son a samu zaman lafiya. Haɗa kanmu shi ne ke ba mu ci gaba, kuma abin da za mu ci gaba da yi.
Inda shirin yake zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 na dare zuwa ƙarfe 8 na dare na kowace ranar Litinin.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Madalla, da fatan kun nishaɗantu da wannan faifan waƙa da muka samu ku. A labarinmu kuma na biyu ya fara kamar haka. Labarin dai gashi nan kamar haka. Kasancewa ta barzawara, an ɗaura aure na ne bayan sallar isha da kuma shaidu mutum biyar. Ta ce bayan 'yan watanni kaɗan a gidan mijina sai muka fara samun matsala, kuma na fara shan wahala, na shiga tasku, na shiga matsi, sannan na shiga ƙunci na rayuwar aure. Mijina ta kai ga haƙƙin da Allah ya ɗora a kan shi ma wanda zai sauke min baya iya sauke mini. Abinci ma sai na yi da gaske, yunwa ta fara min barazana, balle a kai ga wasu abubuwan alatu kama daga sutura da kayan shafawa da sauransu. Kullum sai fita bai bani kuɗin cefane ba ko wani abu, sannan babu hira. Ko in na fara mishi ƙorafi sai duka, sai zagin iyayena, sai hantara. Daga nan dai rigima kullum ta caɓe, yunwa ta fara min barazana, sai dinga min barazana sai fa ya sake ni, shi ba wata tsiya bace ba auren nan, tsaf zai iya canja ni, mata kamar hula ne a cikin wannan zamani. To da haka dai wannan mijina kuma a lokacin da muke tare da shi akwai kuɗaɗen da na babbashi basussuka a lokacin da soyayya take mana daɗi, akwai kuɗina da yawa a hannun shi. Kullum haka da daɗi babu daɗi, rigima iya rigima, har na nemi ya bani daga cikin kuɗina saboda in samu in ja jari ko zan samu mafita ga halin da ya jefa ni, saboda abinci cikina ma bai ishe ni ba, na lalace, na fita hayyacina, na yi baƙi kamar ba ni ba. Haka dai rigima ta ɓarke, ya ce ba zai bani kuɗina ba. Ranar nan dai muna rigima har ya sake ni. To bayan ya sake ni kuma na nemi ya bani haƙoƙina da suke hannun shi, ya ƙi bani, ya nuna ma bai san magana ba. Daga haka na shigar da ƙara kotu, na kai ƙara wajen alƙali. Aka kira shi domin ya amsa ƙarar da na kai. Shikenan mijina sai ya nuna ai shi bai ma taɓa sani na ba, bai ma san ni ba, ina ma ya san ni balle ya aure ni, har zan ce wai shine tsohon mijina. To fa daga nan fa rigima ta ɓarke. Daga nan alƙali ya nemi to a kira waɗanda ya yi limanci, wato liman ɗin da ya ba da aure na. To daga haka dai aka kira limamin nan, shi ma aka tambaye shi ya ce shi bai san ni ba kuma bai san yaushe ne ya ba da aure na ba. Daga nan fa rigima ta ɓarke, aka rasa wane ne mai gaskiya. Sai a cikin bayanan sai aka gano cewa a gidan tsohon mijina wanda ya ce bai san ni ba akwai kare a gidan. Sai alƙalin ya ce to shikenan, tunda dai mutane sun kasa ba da shaidar gaskiya kuma an rasa wane ne mai gaskiya tsakanin ni da mijina da kuma shaidun aure, bari a je wannan gidan da karen yake. In dai karen nan ya taso ya ce zai cutar da ni, to tabbas ƙarya nake. Idan kuwa karen nan bai min komai ba, to tabbas ni ce da gaskiya. Daga haka dai muka tashi muka tafi muka ɗugunzuma cikin tsohon gidana. Ina zuwa kawai wannan karen ya taho ya kwanta a jikina saboda na saba ina bashi abinci kuma ina kula da shi. Daga nan fa sai alƙalin nan ya gano ashe mijina da sauran waɗannan mutane sun haɗa baki ne ya ba su cin hanci saboda ya rufe bakinsu akan maganar haƙoƙina. To daga nan fa alƙali ya yanke hukunci kuma aka ladabtar da tsohon mijina kuma aka karɓi haƙoƙina da suke wajen shi.
Masu kallo, labarinmu na biyu kenan a cikin shirin namu na wannan mako na Labari Na. A bari mu je ga editan namu ya sake sa mana wata waƙa inda za ku ɗan nishaɗantu. Idan muka da kuma shirin namu sai ya ɗora.
Alina Menjini. Ah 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 bari bari baby na ah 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 bari bari baby na kin san bana, kin san bana, kin san bana san ki nisa da ni. Kin san bana, kin san bana, kin san bana san ki nisa da ni. Kina daɗa daɗina, daɗina, ni dai na ganki gefena, gefena. Kina mun kallon ƙauna, kallon ƙauna mai dagula lissafina, lissafina. Cakulkuli na ƙauna, murmushi na ƙauna, kallo na ƙauna, in kina gefe na. Ah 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 bari, bari baby na. Ah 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 bari, bari baby na. Kin san bana, kin san bana, kin san bana san ki nisa da ni. Kin san bana, kin san bana, kin san bana san ki nisa da ni. Kin san bana, kin san bana, kin san bana san ki nisa da ni. Kin san bana, kin san bana, kin san bana san ki nisa da ni.
That mega producer on the beat Mega Mix.
Madalla masu kallo, da fatan kun nishaɗantu da faifan bidiyon da muka saka muku a yanzu. Kafin shirin namu kuma na Labari Na na wannan mako ya ɗora, bar mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka da kuma shirin namu sai ya ɗora.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimacin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Idan yanzu kuke riskar shirin namu, muna nan a cikin shirin Labari Na da yake zuwa muku daga tashar Tozali TV. Masu kallo, kada ku manta nan bakwai yadda za ku turo mana da saƙon karta kwana ita ce kamar haka: 09086043838. Masu kallo, sai kuma shafukanmu na sada zumunta: Instagram za ku sami a Tozali Magazine, a TikTok za ku sami a Tozali Magazine, sai kuma a YouTube za ku sami a Tozali TV. A yanzu kuma za mu je ga labarinmu na uku a cikin shirin namu na Labari Na na wannan mako.
Shirin Mahangar Tsaro shiri ne da gidan talabijin na Tozali tare da haɗin gwiwar Hedikwatar Tsaron Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku domin wayar da kan al'ummar Najeriya gami da faɗakar da su wainar da ake toyawa a ɓangaren tsaro a ƙasar nan.
Kaga yadda muke aiki tare shi sa muke samun nasara. Yanzu kowa ya ga cewa ya kamata mu ƙara haɗa kai tare don waɗanda miyagun mutane da ke waɗannan abubuwan, in ba mu haɗa kai ba abin zai wuya, don suna zuwa ta ko'ina kuma su ba su son a samu zaman lafiya. Haɗa kanmu shi ne ke ba mu ci gaba kuma abin da za mu ci gaba da yi.
Inda shirin yake zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 na dare zuwa ƙarfe 8 na dare na kowace ranar Litinin.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To.
To madalla masu kallo, labarin ya fara kamar haka. Na turo muku da wannan wasiƙa ne daga jihar Yobe, a sunana kuma Jamila Ibrahim. Na kasance ina bibiyar wannan shirin naku, kuma wannan shirin naku na Labari Na yana ƙayatar da ni, sannan kuma ina yi wa tashar Tozali TV fatan alkhairi. Ta ce na kasance a gidan mijina tsawon shekarar mu 8 da aure, amma kuma har yanzu Allah bai bani haihuwa ba. Daga ɓangaren mijina bani da wani matsala, kuma bani da wata kyara ko kuma tsangwama, amma fa dangin mijina na zama mujiya. Mahaifiyar mijina surukata ta saka ni a gaba, wasu lokuta takan zo ta sa min gaba a cikin gidana. Bata wata 3 bata zo gidana ba, kuma idan ta zo wata 1 take yi kafin ta tafi. Hantarar daban, yau daban ta gobe daban, gorin yau daban na gobe daban. Ita mahaifiyar mijina wato surukata ta matsa mijina akan lallai lallai fa sai yayi aure, sai ya ƙaro mata, saboda ita bata ga amfanin zama da juya wacce bata haihuwa ba. Tana so ta ga jikokinta, sannan kuma tana so ta ga ɗanta ya hayayyafa. Wannan wace iriyar rayuwa ce daga shi sai matarsa? Mata ba ta da aiki sai dai ta ci abinci ta kwanta. Har yanzu ta sake ta kasa samun mata da jika. A haka dai mijina yake samu ya lallaɓa ta har ta koma. To dai a halin yanzu wannan mahaifiyar mijin nawa ta zo ta tare min a gida. Rigimar yau da gaban ta gobe daban, zagin yau daban na gobe daban, cin mutuncin yau daban na gobe daban. Har ta kai ga mata ɗaga hannu ta mare ni a fuska. Mun yi rikici sosai, mijina dai ya bani haƙuri, kullum ban haƙuri yake. To yanzu dai in taƙaice muku, mahaifiyar mijina dai ta kawo wata mace daga dangin su, ta kawo ta gidan wai ta zo ta zauna, kuma tana ta so ta haɗa ta da mijina. Ta sa wannan mata tana farautar mijina, kullum ta ci kwalliya ta zo ta zauna. In taƙaice muku dai, mahaifiyar mijina ta ce daga yau na daina yin girki a gidana, saboda bata yadda ba mallaka ne wa mijina, ina zuba mishi magani a abinci, shi yasa baya ganin laifina, kuma shi yasa baya ganin wata mace in ba ni ba, kuma ya ƙi ya ɗauki maganar ta akan ya ƙara aure. Yanzu wannan yarinya da ta kawo budurwa gidana ita ce take girki ta ba mijina, mijina ya ci. Kullum ina cikin ɗaki ina kuka, mijina kuma kullum yana ban haƙuri, saboda ya ce mahaifiyar shi ce, kuma shi ba zai iya saɓa wa mahaifiyar shi ba. Ta kasance falo na ma ban isa in zo in zauna in yi kallo ba, komai in na taɓa wulaƙanci, rashin mutunci, gori da yake
Ni dai, ni dai yo, ke dai, ke dai yo, zan dinga baiwa ƙauna. Lallai ba shakka, ƙauna ba shakka, ni ke zan dinga baiwa ƙauna. A halin yanzu ke ce sauƙi na, kina rage mini zafi baby na. Dan ke ce mai caja mun batir na, da kalaman ki masu ratsa zuciya ta baby na gode. Da kulawar da kike bani baby na gode. Baby na gode, da kulawar da kike bani baby na gode. Baby na gode, de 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 de. Baby na gode, de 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 de. Baby na gode. Wayo Allah na, wai ina batula, sanyi nake ji, zo ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni da bargo na ƙauna, kin saba min da hakan baby na. A halin yanzu ke ce sauƙi na, kina rage min zafi baby na. Dan ke ce mai caja mun batir na, da kalaman ki masu ratsa zuciya ta baby na gode. Da kulawar da kike bani baby na gode. Baby na gode, da kulawar da kike bani baby na gode. Baby.